Yau za ka ga wani ɗan kasuwa yana da abubuwa, amma sai ya ɓoye ce sai sun yi tsada ya saida. Ko yana da abin da ya sai, kamar dangance da yanayin taɓa baka misali, wannan abu da abin da kila ya sayo 8,000 yana sai suwa 9,000. Kaga ko ya sai suwa 9,000 ya samu 1,000. Amma da ya ji abin nan ya ƙara kuɗi ne ya kai 10,000.
Jama'a masu sauraro, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin duniyar kasuwanci daga nan tashar Amhar TV. Shamsu Sa'ad mai abinci wanda ke sayar da abinci a Goyo Locust kusa ga makarantar Sultan Muhammad Maccido Institute for Quranic and General Studies da ke jihar Sokoto. Shamsu Sa'ad mai abinci ya yi bayani akan irin abincin da yake saidawa.
To, assalamu alaikum dai al'umma jihar Sokoto da kewaye duka, ina muku barka da yau. Kuma ina muku barka da warhaka. Ya yanayin rayuwa, ya haƙuri kuma? Da yanzu rayuwar sai an yi haƙuri, kowa sai ya yi haƙuri. To yanayin da kun ka bani ma yanzu da kun ka da abubuwa sai abubuwan da sun ƙara cutura, ko mi ƙara kuɗi ma yi. Muna tunanin sauƙi zai zo kuma abubuwa ko mi ƙara ya kai, amma dai har zo mu ɗeba rai daga tsammanin komi zai rage kuɗi ba, insha Allah. Kuma muna fatan haka. Kiran da nake don Allah don Annabi, ina roƙon su duk wanda adda hannu wanda ke iya sa ai ko kuma wanda magana ta tana buƙatar akai inda taka buƙatar kai, to da Allah ya sa gudunmuwa, kuma mu koma ma Ubangiji mu roki Allah ka kawo mana sauƙin wanga lamarin, saboda wanga abubuwan da ka fara har da mu muna da laifi daga ciki. Yau za ka ga wani ɗan kasuwa yana da abubuwa, amma sai ya ɓoye ce sai sun yi tsada ya saida. Ko yana da abin da ya sai, kamar dangance da yanayin taɓa baka misali, wannan abu da abin da kila ya sayo 8,000 yana sai suwa 9,000. Kaga ko ya sai suwa 9,000 ya samu 1,000. Amma da ya ji abin nan ya ƙara kuɗi ne ya kai 10,000 can kasuwa, shi ma ƙoƙari ne ya ƙara wa'annan kuɗin. To kuma kaga bai kamata ba, ya kamata a ce sai da wannan da ko ya sai da shi zai ɗan samu wani abu. Har in ya so mai tsada sannan ya sai suwa da tsada. Gaskiya ko mu 'yan kasuwa muna da matsaloli daga cikin mu. To na farko dai abin da ya kamata mutum ya tanada hankuri. Na farko, abu na farko shine kamata mutum ya tanada hankuri da miyagun maganganuni da miyagun kalamai da duk wasu abubuwan da ba su kamata ba. Hankuri kawai, da ya riƙe hankuri na tunanin zai iya yin kasuwancin insha Allah. Eh, abubuwan nake saida bai wuce shinkafa da wake ba da nama kautar da kawhel da farfesu, sai waina da tuwon shinkafa kuma da samolina, su muke saidawa. Muna da wurare da yana, akwai nan Locust daidai bin pharmacy, akwai na kasuwa wurin yan leda wurin Hajiya Halima, kuma akwai na Ali Jodi, kuma akwai na ƙofar yan manja daidai kenan da kasuwar ɗan kure ƙofar yan niƙa kenan, duka akwai su. To gaskiya duka dai sai hamdala za mu wa Ubangiji, alhamdulillah, don Allah dai ya sa musu albarka, muna komi cikin farin ciki da haƙuri. Kuma an ce gani ga wani ya ishi wani, yanzu da za ka ga matasan ai ba irin da ba, kowa wanda ma ya ganin gayi na sai ya je ya yi aiki sannan ya dawo. Da ko kaga kowa ba wanda ka iya kasuwanci, musamman dai muna Hausa. Amma yanzu dai komi na ga matasan, ni ma ina yawan shiga da fice, ina ganin suna neman na kansu. To da Allah a ƙara haɗa kai, a yi hankuri, a mai da hankali, mutum ya nemi abin da zai wa kai ne da lura zai raha ma 'yan uwa ne asiri. Dan kaga ba ƙaramin abu ba ne a ce mutum yana da abin yi. Ka ko ya taimaki ka ne, akwai da yawa inda zai taimaka 'yan uwa ne. Dole kowane ɗan adam cikin 'yan uwa ne akwai mabukata ha. Duk yanda kaga mutum bai rasa 'yan uwan da suna da buƙata. To kaga in babu kasuwanci ya za a iya taimaka ma 'yan uwa ne? Babu hanya da zai taimaka musu. Hanya dai ta farko ma mu koma ma Ubangiji. Idan mun koma Ubangiji mun roki Allah ya yi mana lehin da muka aikata. Su kuma manya wanda addasa hannu da ke magana a ji su taimaka su duba wanga lamarin dan abun na sun yi karhin mu. Su taimaka, za mu haɗa da addu'a, su ma su sa hannuwansu ciki da bakunansu da idanuwansu, don Allah abin gana sun yi karhin mu. Dan yanzu halin da ake ciki yau, wai yau jalkan mai ta kai naira 57,000, jalka guda ta mai. Abu da ni da kaina da wayona na zuwa in sayo ta naira 4,500, 5,000 da kaina. Buhun shinkafa ga wanda ni na so shi 8,000, yau ga 85,000 yake. Kawo ga abubuwan sai hankuri. Don haka ni yan uwana masu sayan na abinci, kawai dai ina son koya hankuri, kuma ku nace ran da aka samu an samu, yanzu inda yanayi ya zo koya hankuri, a jajirce, a yi hankuri. Gada mutum ya ce wai tun da ai ila awa sun tsada ba daidai, ya hankuri. Abin nan yana da amfani, ko babu komi ka ci ciki kuma yan uwanka za su ci ciki. A yi hankuri, ba dole sai abin da an saba samu ba a same shi. Abin da zan ba ku shawara, ku ƙara haƙuri, gada wai ku ga abubuwa sun tsada cewa ku ce ku aje aiki. Aje aiki ba shine mahita ba. Don Allah don Annabi, cikin kwasumiya duk wannan taɓa ya hankuri ya yahe mai. Ni wanda ya mini na yahe mai. Kuma da Allah ina wa kowa fatan alheri, tsoho da tsohuwa, yaro da babba, ina wa kowa fatan alheri. Allah ka alwantar da mu, ka ƙara azabta mu. Na gode sosai, ina godiya sosai.
A gaida Shamsu Sa'ad mai abinci da nan shirin duniyar kasuwanci na wannan makon ya zo ƙarshe. Sai ku biyo mu a mako na gaba domin jin irin tanadin da muka yi muku. Nuhu Bakar Dambuwa daga nan Amhar TV nake muku fatan alkhairi.